Ce ka ce.
Asalin da ake ci gaba da kadab kara rikita ta rikitan Nafi'u Bala Gombe da jam'iyyar ADC ɓangaren Sanata David Mark, alkalima ne ke na cewa kotu ta samu rabu Aregbesola, sakataren ɓangaren David Mark, da laifin da kace-kace da ta yanke mai tara na naira miliyan 1. A daidai lokacin da ƙungiyar magoya bayan Peter Obin da aka fi da Obedient Movement suka bula suna su kan lamirin kuliya manta sabon da ta soke rijista na jam'iyyar ADC, Accord Party da jam'iyyar Zenith Labour Party da wata jam'iyya guda ɗaya. Duk wada cewa an ji hukumar shirya zaɓe mai zaman ta ƙasa na faɗin cewa ya kamata dai a dakata daga aiwatar da wannan hukunci na goce rijista waɗannan jam'iyyu guda huɗu. Da wannan bayani aka ji jam'iyyar Accord Party tana bugan ƙirjin cewa za fa ta kutsa cikin takardun zaɓen 2027 babu fashi, a daka al'ummar Najeriya su tsaya su sha kallo.
Biyo bayan kisan gillar da aka yi wa Manjo Janar Abubakar Raba mai ritaya da 'yan bindiga suka yi a jihar Katsina ya sanya aka ji tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar haɗaka ta ADC. Ya bulla yana fadawa gwamnatin tarayyar Najeriya da na jihohi cewa dole ne su ɗauki matsalar tsaro a matsayin matsala ta gaggawa da ya kamata a magance ta. Can kuwa shi gwamna Dikko Umar Raddan jihar Katsina ne har ma aka ji ya fara ɗaukan matakin dakilewa 'yan ta'addan dukkanin wani jin daɗi da walwala ta hanyar kakabo ta sabuwar dokar hana sayar da man fetur a jarka wanda aka fi sani da bumburutu a dukkanin faɗin jihar domin daƙile dukkanin damar samun man fetur ga 'yan ta'addan a jihar Katsinawa.
Binciken ban kaɗa-kaɗa cikin kundin littafin na tsohon shugaban ƙasa Janar Abdulsalam Abubakar ya hango yadda janar ɗin sojin yake tabbatar da ta kaya tsakaninsu da Obasanjo 1999. Bayan fito shi daga gidan kasan da ya ce na ba shi shawarwari guda biyu, amma dai ya yarda da ɗaya, bai yarda da ɗaya ba. Sai da shi mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuru Baɗane da yake karaska cewa duk da faɗi na ƙasa na kan iyakokin Najeriya da ke kawo tasgaro a tsaro, muna dukkanin mai yiwuwa na fafutukan taskace dukkanin ɓangarorin shiga da ficen Najeriya domin tabbatar da daƙile matsaloli na tsaro.
Sa'o'i kaɗan da yanke hukuncin cewa a datse rijistar jam'iyyar haɗaka ta ADC daga cikin jerin jam'iyyar tarayyar Najeriya, shi sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar haɗakan ta ADC Malam Bolaji Abdullahi ne aka ji ya bayyana a wannan rana. Yana mai bayyana shakkun 'yan Najeriya ga ɓangaren shari'ar wannan ƙasa da ya ce gaskiyar magana da ya ana yunkurin dakushe dukkanin wani kaifi na jam'iyyar haɗaka ta ADC ne, amma ba wai dan bata cika dukkanin sharuɗan zama jam'iyya a wannan ƙasa ba. Ita kuwa majalisar wakilai tuni ta fara nazarin wasu ƙudurori na samar da jin daɗi da walwala ga tsoffin sojin tarayyar Najeriya, wanda majalisar wakilan ta ce kuma yanzu za ta ƙara ƙarfi na rundunar sojin wannan ƙasa domin ci gaba da daƙile matsalolin tsaro.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sami Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne Riga.
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Talata na 4273 tintin. Maganar murkususun markabu na jam'iyyun da suke da na danna da cinye du a sailin zaɓukan shugabannin ƙananan hukumi da kansiloli a jihohi da daman gaske ne can a jihar Adamawa. Alkalima ke da cewa maganar fafutuka na Majalisar Dattijan Najeriya na ganin an yi dukkanin mai yiwuwa na bincika irin kuɗaɗe da ake amincewa jagororin da sojin ƙasar nan da yadda suke kashe waɗannan kuɗaɗe ne ya sanya ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar SDP ya ɓalle na tabbatar da cewa rashin aminta da wannan muhawara na bincika waɗannan kuɗaɗe da madaiji daga jagororin jami'an sojin kan yadda suke yi da waɗannan kuɗaɗe ya sanya dolen dole mu yi dukkanin mai yiwuwa na tabbatar da ganin cewa mun soki lamirin Majalisar Dattijan Najeriya akan cewa ya dai kamata a ci gaba da binciken nan Domin tabbatar da ganin cewa jami'ai na rundunar sojin sun zo sun faɗi alƙalima yadda suke yi da kuɗaɗen da ake miƙa musu a cikin kasafin shekara bayan shekara. Dama dai idan za a iya tunawa, Majalisar Dattijan Najeriya ta yi bara na cewa za ta gayyato jagororin fannonin tsaron su zo su yi mata bayanin yadda suke kashe kuɗaɗen da ake hankaɗa musu. Amma daga bisani Majalisar Dattijan Najeriya ta yi fatali da wannan yunkurin da ƙarshen kashe dai ta ce a tafa kasa kaka. Sai dai a gefe guda Majalisar Dattijan Najeriya ce ta soki lamiri na Adams Oshiomhole, musamman dai zarge-zarge akan dakatar da Sanata Natasha. Da ƙarshen kashe dai Majalisar Dattijan Najeriya ta dawo da garkiyar Adams Oshiomholen da ya ɗauki matsayi da ta ce ba matsayin ta bace. Dama dai Adams Oshiomholen ne ya yi zargin cewa da yawan fa waɗanda aka ce sun sanya hannu domin dakatarwar da aka yi wa Sanata Natasha Akpoti Uduaghan, an sace sa hannunsu ne aka turbutsa a cikin yunkurin dakatar da ita, amma ba 'yan majalisa ne a ƙashin kansu suka dakatar da ita ba. An dai ya samu sato kasa katsi tsakanin Adams Oshiomhole da Godswill Akpabio, biyo bayan matsayin Akpabiyon da yake cikin kwamitin da ke binciken wasu kuɗaɗe naira miliyan dubu sau dubu sau 210,000 a kamfanin kamfatoman da ya sanadiyan kwamitin ya ce lalle a kawo Mele Kyari ko a mace ko a raye. Inda Akpabio ya ɓula zauren majalisa yana ƙaryata wannan da tabbatar da cewa ba mu wani lokaci da muka gayyaci Mele Kyari. Maganar a ɗauko shi ko a mace ko a raye ba za ta sabu ba. Daga nan aka karta layin da ake ganin cewa Majalisar Dattijan Najeriya ƙarƙashin Godswill Akpabio fa ba su tafiya tare tsakanin shi da Adams Oshiomhole. Shi ko a gefe guda Peter Obin jam'iyyar NDC ne bula a wannan karo yana jinjina wa shugaba Tinubu, biyo bayan canjin fursunonin da Najeriya ta shirya yi da ƙasar Habasha. Da cewa shi dai akwai tarin 'yan Najeriya da aka riƙe su a Habashan da idan aka yi wannan canji, a ƙarshen ƙarshe dai za a samar da yanayin da 'yan Najeriyan da aka riƙe za su samu sa'ida, musamman dai mutum hudun da aka yanke musu hukuncin kisa. Amma a gefe guda fafutukan tsohuwar minista ta ma'aikatar jin kai Hajiya Sadiya Umar Farouq na cewa a janye maganar tattagotan da kotu ta ce a yi ruwa a jallo a kan zargin dala miliyan 1.300. An wayi gari kotu tana bige gabaɓuwan hujjojin da Sadiya ta kawo na cewa bai kamata a ce a nemo ta ruwa a jallo ba. Tunda dai ta ayyana cewa ba ta da lafiya, ya kamata a barta ta gama jinya kafin ci gaba da shari'ar. Da kotu ta ce ba za ta lamunci wannan kokon bara na Sa'adiyan ba, tana nan akan bakanta na hukuncin cewa duk inda aka ga Sa'adiyan a damƙota. Sai dai a gefe guda shugaba Tinubu ne bula yana jinjina wa dakarun sojin Najeriya waɗanda suka yi sanadiyya na hallaka jagoran 'yan bindigan nan Batuji bayan tarnaki da fatarnakar da aka yi tsakanin 'yan bindigan daji da madayar da sojin ƙasar nan, da har ya yi sanadiyan karɓo mai ɗakin janar na sojin da ya riga mu gidan gaskiya. Taku a gefe guda shi Omoyele Sowore da aka ba da belin shi ne dai ya ci karo da tasgaro a Talata nan bayan da kotu ta ba da umarnin cewa ta janye belin kuma a damƙo shi sakamakon karya sharaɗin belin da aka bada. A cewa ba za ta lamunci karya sharaɗi na belin da ta bada ba, da ta janye belin a damƙo mata Sowore.
To sai dai kuma game da kirarin da aka ji jam'iyyar APC reshen jihar Gombe ta balla tana tabbatar da duniya cewa ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP na zaɓen shekarar 2027 a jihar Gombe, Farfesa Isa Ali Pantami, har yanzu dai yana nan a matsayin ɗanta na jam'iyyar APC, duk ko da cewa shehin malami Farfesa Isa Ali Pantamin jam'iyyar PDP ta janyo shi ta bashi tikitin taka takarar gwamnanta. Sa'o'i kaɗan da aka je cikin wani yanayi mai ban mamaki, ita jam'iyyar PDP ta bayyana Isa Ali Pantamin a matsayin ɗan takararta na gwamna da take ganin cewa zai kai ta gagaci a jihar ta Gombawa. Sai dai kuma ita jam'iyyar APC da take zanta da manema labarai a wannan rana ta Talata, aka ji sakataren yada labaranta Moses Kyari Bolde yana mai tabbatar da duniya cewa har yanzu dai Pantami ɗan jam'iyyar APC ne kuma ɗa ne ga jam'iyyar APC, duk da cewa shine ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Gombawa.
Ta Najeriya da yango jam'iyyar APC jihar Gombe ta bula ta bakin sakataren watsa labaranta tana ƙara Tabbatar da cewa Pantami faɗanta ne har yanzu. Cewa ya da dariya ya ce, APC dai ta ciwo soken Farfesa Pantamin nan. Ni ban taɓa gani yadda zama jam'iyya ya zamo dole ba. Shi yana ba ɗan jam'iyya ba ne, kuna dolen dole ɗan jam'iyya ne dole ya zauna a ciki. To ana buƙatar ya zauna a bashi takara na kujeran gwamnan nan a Gombe mana. Tunda kuka hana shi takara, dole ku bashi ya buga 'yar gala-gala inda yake ganin cewa ana iya bashi. Amma ko ba menene, ɗan Najeriya ya ce namu ido. Muna kuma ji, muna gani, muna kuma sauraro daɗa. Domin da a ƙarshen ƙarshe ma daman ba a yi matsaya ba, alamu ne da ke nuna da cewa makalkalewa da cin soke nan da APC take yi wa Pantamin nan. Gani ta yi yana da wani ɗan ƙarfin ƙwanjin da zai iya taka mata birki a 2023 idan an taka zaɓe. In ba haka ba, ku ce can ga suka dama na zomo da ya ji kiɗan farauta. Amma yana bani jam'iyyar na fita kuna dolen dole kada ciki. Dabara dai ya ragai ga mai shiga rijiya, in ji ɗan Najeriya.
Daga gidan siyasar Alhaji Sha'ibu Idris Mikati kuwa, ɗaya daga cikin daraktocin yakin neman zaɓensa ne, Honorable Ibrahim Ɗan Shehu, aka ji ya bayyana yana tabbatar da duniya cewa Alhaji Sha'ibu Idris Mikati ne ɗan takarar gwamna na jihar Kaduna na jam'iyyar haɗaka ta ADC. Yana mai ƙarar cewa dama dai shine fi cancanta ya taka takarar gwamnan a jihar Kaduna.
Don sanar da mutane akan dambarwar da ake tsakaninsa da wani ɗan takara akan abin da appeal panel suka fitar da zuciya Shu'aibu Idris Mikati shine ɗan takarar gwamna ADC. Wasu suke cewa kace kace, nake son fahimtar da su me ake ciki ake ciki.
Wasu na cewa wai za a yi amfani da sakamakon zaɓe ne ko sakamakon appeal?
Za a yi ne appeal, saboda wasu ba zaɓen suke ba, rubutawa suke suka kawo.
Ba kwa tunanin waɗanda suke cewa za a yi na biyar ya dawo na ɗaya?
Shin za a ci gaba da irin wannan zaɓen ne a Najeriya? Ba ranar za mu kawo kanmu canji, mu ta koke-koke, ba za mu tsaya mu canza mu gyara ba? Ai wannan taimako ne Allah ya mana na gyara. Na gaba yanzu zai in an ce zai ci in za ta iya faruwa irin ta Alhaji Shaibu garan ki.
Waye ɗan takara ne?
Yanzu Shaibu Idris Mikati shine ɗan takarar gwamna ADC a jihar Kaduna.
Ba kwa gudun tafiya kai a rarrabe?
A ai za a zuwa za a haɗu, haka siyasar ta gada. Abu ne kana takarar gwamna, duk da aka ce ba kai ba sai kanka ya buga.
In an haɗuwa za a bi?
Shaibu Idris Mikati insha Allah.
Dalili fa?
Dalili yana shi duk a cikinsu ko su aka ce su yi ƙuri'a sun san wanda ya fi cancanta. Ba shi ba, jihar Kaduna ta san wanda ya cancanta, arewacin Najeriya sun san wanda ya fi cancanta, har Najeriya. Shaibu Idris Mikati gayi nan, in kasuwanci dan kasuwa ne, in manomi manomi ne, in dan boko ne dan boko ne.
Amma kun ji zargin da ake cewa kamar an sa hannu ne dan a yamutsa jam'iyyar ku da sunan shi.
To Shaibu Idris dai an yi abin nan ma bai garin nan, yana Lagos. Aka aiko cewa an ɗauko mutane a filfani akan ƙorafe-ƙorafe, mu muka je, mu muka rubuta, mu muka yi defense ɗin nan. Duk Shaibu bai san su ba, bai taɓa ganin su ba.
Me kuka rubuta to?
Koke-koken mu akan abin da aka yi akan zaɓe.
Dama kukanku ya ce ne a canza ɗan takara ko kukanku ya ce a dubi ƙorafi a sake zaɓe?
Ayin aka duba daman kaga korafin ma ko an zo takarar wayannan duk ba za su shiga takarar ba, kusan shi za a bari. To da a ce a takara bar mutum ɗaya, gara kawai an declare ɗin shi.
Wato kuna nufin ba su ma cancanta ba ne ko zaɓen ne?
Ai yanayin yadda suke conducting kansu a wurin zaɓe ne. In kai conducting ɗinka a cikin natsuwa da hankali, ka bi ƙa'idojin party, ba za ka samu matsala ba.
Kana ganin akwai yiwuwar jam'iyyar nan ko kanta zai haɗe tunda an tafi haka tun yanzu?
Ai shi ya fi ma haɗuwa. Ai shi dama ita irin wannan dabbarwa, in ba an buga kan kowa ya fahimci inda matsayin shi yake ba, ba za a zo daidai ba. Shin ƙuri'a gaskiya ka sa ka sani, ta ƙarya ka sa ka sani.
Amma me matsayin jam'iyyar APC ta jihar Kaduna?
Yanzu ita uwar jami'a ai ta Shabi Idris Mikati ta sani. Ba wani abu, ita ta turo mutanen nan, su suka mata aiki, su suka bata report.
Amma an hangi shi kuma sakataren kwamitin yana cewa ba abin da shugaba ya faɗa.
To ina ciki wanda muka je wurin nan har mun gama, ni ban ga wannan sakataren ba. In ya zo Kaduna neman kuɗi ne, ya gama mana ya zo neman kuɗi. Ni na je defense har na gama ban gan shi ba. Na je tun ƙarfe 8 nake a Nap Club suka zauna har ƙarfe 2 dare, ni ban gan shi ba. Sun zo neman kuɗi ne, Alhaji.
Yanzu da
ba za a ci gaba da irin wannan abin a jihar ba, ba za mu yadda ba. Gaba ɗaya siyasan sai mun daure mun ba kanmu canji. Dole ka hakura da wani abu don wani abu a ci gaba.
Lokaci na ƙurewa yanzu a maganar zaɓe, wa za mu gani a ɗan takarar ADC?
Ai wanda za a gani a ɗan takarar ADC, kai ko ba a tambaye ka ba za ka ce a sa dan Shabi Idris Mikati. Ai siyasa ba sa su APC suna so a ajiye musu isa ne, ai musu le, ai su suna so a ajiye musu isa ne. Duk wannan rikicin mu kuma mun gaya musu cewa an samu canji, yanzu ba PDP ake ba, ana maganan ADC ne, maganan competency, maganan capacity, maganan credibility.
Ɗaya daga cikin daraktocin yakin neman zaɓen Alhaji Sha'ibu Idris Mikati, Honorable Ibrahim Dan Shehu, lokacin da ya bayyana yana tabbatar da duniya cewa Alhaji Sha'ibu Idris Mikati ne ɗan takarar gwamna na jam'iyyar haɗaka ta ADC na jihar Kaduna, inda yake mai karar cewa dama can shi ne ya fi cancanta ya taka takara a jihar Kaduna.
To sai dai daga can gaban kuliya manta sabon da ke sauraron rikita ta rikitan shugabanci na jam'iyyar ADC tsakanin ɓangaren nan na Nafiu Bala da ɓangaren David Mark. Alƙalma ne ke na cewa dai kotun da ke sauraron wannan shari'a ta ci taron sakataren jam'iyyar ADC Rauf Aregbesola. Da ma dai jam'iyyar ADC da suke muradi na cewa alƙalin da ke sauraron shari'a fa suna buƙatan a cire shi, mai shari'a Peter Lifu, a canza shi da wani alƙalin da suke ganin cewa ba fa za su lamunci hukunci da zai yanke musu ba. Dama dai Nafi'u Bala ne ya shigar da ƙara gaban mai shari'a Peter Lipun, yana ƙalubalantar shugabanci na David Mark ɗin da alƙalima ke na cewa ana ci gaba da jan zare akan wannan batu. Tunda dai kuliya manta saban ta nemi Rauf Aregbesola da jam'iyyar ADC su ba da naira miliyan 1 na wannan kokon bara da suka mika wanda bai samu shiga ba. Su kuma biya ɗariƙan Peter Obin da aka fi da Obedient Movement. Bula suka yi suna su kan lamiri yadda kuliya manta saba ta ba da umarni na cewa a soke jam'iyyar ADC da wasu jam'iyyu. Da ce wasu dai ba a yi shari'ar bisa ka'ida ba, hukuncin ya saba wa ka'ida tun wuri, kuma ya kamata a janye wannan hukunci. Ya kuma kamata jam'iyyu su ɗauka ƙara kamar yadda jam'iyyar Accord Party ta ce kuliya manta saba ta nufa domin ɗauka wannan hukunci da ce wata dai hukunci ne da aka yi shi ba bisa ka'ida ba. Tuni dai rahotanni ke da cewa hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa ta bakin shugabanta Farfesa Amupitan Tabla tana sukan lamirin hukuncin da ya soke jam'iyyun guda huɗu da tabbatar da cewa dai za ta dubi wannan hukunci, kuma ya kamata kuliya manta sabon ta dakatar da yunkurin tirsasa aiwatar da wannan hukunci har sai abin da kotun ɗaukara tarayyar Najeriya ta zartar. Amma da ji Accord Party tana tabbatar da cewa ba ta yadda an ruguje ta ba, kuma tana da yaƙini da tabbaci cewa za ta kasance a cikin takardar zaɓen da zai gudana a 2027 domin hukuncin da kotu ta yanke an yanke shi ba bisa ka'ida ba. To sai dai daga can dandamalin taro na ƙaddamar da ƙungiyar na tallata shugaba Tinubu da Malam Dr. Uba Sani a jihar Kaduna da aka fi da Tinubu Uba Sani Mobilization Network a karamar hukumar Kubau ne. Yango sauran jagorori da aka rantsar da su na karamar hukumar suna ci gaba da ƙara haske akan yadda wannan tafiya za ta kasance da yaƙin da suke da shi na nasara a ƙarshen ƙarshe.
Kusan da abin da ya kamata mu faɗa ne wanda ya gabaci magana da girma Yariman Dutsen ya riga ya faɗa da abin da ya kamata. Ko daga kan shi aka tashi, taron ya cika. To amma tunda an umarce mu da mu ce wani abu, godiya kawai za mu godiya tun daga kan mai girma gwamna, wanda akan a platform ɗin shi ne duk wannan abubuwan suke tafiya, sai shi mai gida Honorable Aminu Zaria, wanda yake tafiyar da mafi yawancin political activities na mai girma gwamna, wanda shi ya kai ga wannan structure da muke kanta. Muna godiya da suka yi identifying ɗin ma waɗanda suke ganin za su iya ba da gudunmawa a wannan tafiya. Ko yaya responsibility yake, in ka ɗauke shi a matsayin shiririta, za ka tsince shi a haka. In ka ɗauke shi da mahimmanci, sai ka samu taimakon Allah a kai, sai ya zama maka wani silan da za ka samu ci gaban da baka taɓa tunani.
Malam Yakubu, coordinator na wannan ƙungiya na ƙaramar hukumar Kubau.
To, saƙon da nake da shi ga al'umman Kubau Local Government da waɗannan EXCO namu masu albarka shine, kamar yadda na yi magana a baya, shine riƙon amana. Kuma muna da tabbacin duk wanda aka zaƙulo su a kowanne ward, mun tabbatar da cewa mutane ne masu riƙon amana. Wannan dalilin yasa ina mai tabbatar muku a Kubau Local Government, insha Allahu Rabbi, saƙona ga Dr. Abdulmumin Aminu Zaria, aminin gwamna kuma jajirtacce a jam'iyyar APC, insha Allahu Rabbi, wannan local government, kamar yadda na faɗa maka cewa za mu zamanto mutanen da a Kaduna State za a yi koyi da mu. A duk bayan Allah da ka zaɓa ka ba su shugabanci a Kaduna State, ba na tunanin akwai nagartattun mutane kamar mu. Hujjata a nan ko shine dukkanin bayan Allah da aka zaɓa, kowa ya samu halarta. Sannan abu na biyu, ɗaya daga cikin bayan Allah da ka zaɓo, wato Dr. Shehu Zakar Damau, amininka, yaranka, amintaccenka, ya rage maka aiki dangane da ayyukan da suke gabanka a ƙaramar hukumar Kubau. A irin abubuwan da yake yi, lokaci ba zai ba mu damar mu faɗe su ba, amma duk wanda ka gan shi a nan gurin ya amfana, kuma wannan kuɗi cash ya ba da, ba transfer ba. Ga su, ya ce duk wanda ya zo wannan guri ya je ya sha ruwa kuma ya samu ya yi cefane. To, muna miƙa godiyanmu ga Dr. Shehu Zakar Damau a matsayin shi na elder, ma'ana wato uban ƙungiyar na Kubau Local Government. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara danƙon zumunci a tsakaninku.
Kuma insha Allah rabi jam'iyyar APC za ta yi nasara daga sama har ƙasa.
Jagororin ƙungiyar Tinubu Uba Sani Mobilization Network ƙarƙashin jagorancin Dr. Shehu Zakari Damo kenan suke ci gaba da ƙara suke jim kaɗan bayan shaida shahadar rantsuwan da suka ce za su duka aiki domin farauto ƙuri'uwar shugaba Tinubu da Malam Dr. Uba Sani.
Sai can kuwa, sa'o'i kaɗan da aka ji hukuncin babbar kotun tarayyar Najeriya da ya ba da umarni ga hukumar shirya zaɓen tarayyar Najeriya ta ƙasa ta INEC cewa ta datse dukkanin wata rajista ta jam'iyyu guda huɗu, ciki kuwa har da jam'iyyar haɗaka ta ADC da Alhaji Atiku Abubakar zai taka takara da shi da Rotimi Amaechi a matsayin mataimaki. Dama dai tuni ma dai aka ji jam'iyyar haɗaka ta ADC ta ɓalla tana mai tabbatar da duniya cewa ta riga ta yi nutso ta lalubo Rotimi Amaechi a matsayin wanda zai taka takarar mataimakin shugaban ƙasa da shi da Alhaji Atiku Abubakar ɗin a zaɓen shekarar 2027 da ke tafi. Wannan kuma na ɗaya daga cikin dalilan da shi ya sanya aka ji sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar ta haɗaka ta ADC, Malam Bolaji Abdullahi, ya bayyana a wannan rana yana tabbatar da duniya cewa yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sanya babbar kotun tarayyar ta yanke hukuncin ganin cewa kawai a datse sunan jam'iyyar haɗaka ta ADC daga cikin jerin jam'iyyar siyasa a wannan ƙasa, saboda irin ƙarfi da ta gani jam'iyyar haɗakan ta ADC za ta ƙara bayan da ta riga ta bayyana sunan Rotimi Amaechi a matsayin mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar haɗaka ta ADC. Da Malam Bolaji Abdullahi ya ce gaskiyar magana na ɗaya daga cikin dalilan da ya sanya babbar kotun tarayyar ta ga cewa kawai gwara ta yi ɗungurungum wai haihuwa da hanji akan jam'iyyar haɗakan ta ADC, domin ganin cewa kawai ta ɓatawa jam'iyyar haɗakan ta ADC dukkanin tsarinta da kuma mafarkin ganin cewa ta dafe shugabancin wannan ƙasa. Kuma a wani rana an ji Malam Bolaji Abdullahi a lokacin da yake wata tattauna a wata kafar talabijin a birnin Abuja yana mayar da martanin cewa hukuncin shari'ar da babbar kotun tarayya ta yanke zai zama wani ƙalubale da kuma dakushe dukkanin wata ƙwarin gwiwa ga 'yan Najeriya game da ɓangaren shari'ar da ya ce gaskiyar magana dai akwai barankaɗama a ciki. Yana mai ƙara tabbatar da duniya cewa idan dai har aka duba irin abubuwan da suka faru da kuma irin yadda ita babbar kotun tarayyar ta yi gaba gaɗin yanke wannan hukunci, bayan da kuma kotun ɗaukaka ƙara ta bayar da umarnin cewa kada ta yanke hukunci har sai zuwa ranar 27 ga watan Oktoba. Da Malam Bolaji Abdullahi ya ce wancan gaggawa da kotun ta yi ya nuna wa duniya cewa tana yin yunkuri ne na ganin cewa kawai ta dakushewa jam'iyyar haɗaka ta ADC kaifin da take da shi a tarayyar Najeriya, da ya ce kai in ma dai aka duba yadda hukuncin ya zo za a gane cewa ganin yadda ita jam'iyyar haɗakan ta ADC ta riga ta bayyana sunan tsohon gwamnan jihar Rivers a matsayin mataimakin Alhaji Atiku Abubakar ne ya sanya ta ɗauki wannan mataki. Malam Bolaji Abdullahi ya ci gaba da tabbatar da cewa jam'iyyar haɗaka ta ADC ta riga ta cika dukkanin wasu sharuɗa na tabbata a matsayin jam'iyya a wannan ƙasa, da ya ce babu dalili da zai sanya a ce an soke dukkanin wata rajista ta a wannan ƙasa. Wanda har ma aka je na mai karata, sai dai kuma idan dai kawai an zo fagen harkar siyasa ce ya sanya aka ɗauki wannan mataki don ganin cewa kawai an nuna jam'iyyar haɗakan ta ADC ƙarar dakusar da ita. Amma in dai ba haka ba, babu wani dalili da zai sanya a ɗauki jam'iyyar haɗakan ta ADC a yanka mata wannan hukunci da ya ce gaskiyar magana dai bai dace da ita ba. Sai dai kuma tuna aka ji ta kotun ɗaukaka ƙaran da ta bayyana a baya tana bayar da umarnin cewa a dakatar da aiwatar da hukuncin na babbar kotun tarayyar har sai ranar 27 ga watan Oktoban, ta sake bayyana a wani rana tana mai ci gaba da tabbatarwa da duniya cewa umarni da kuma hukuncin da babbar kotun tarayyar ta yanke ta miƙawa hukumar zaɓen tarayyar Najeriya mai zaman kanta ta ƙasa ta INEC na cewa a soke rijistar jam'iyyar ADC da wasu jam'iyyu a tarayyar Najeriya guda huɗu. Kotun ɗaukaka ƙaranci aka ji ta sake bayar da wani umarni na cewa hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ya haramta a gare ta ta ce za ta ɗauki wancan hukunci ta aiwatar na sutale waɗancan jam'iyyu daga cikin rijistar ta, da kotun ɗaukaka ƙaran ta ce dole ne a ci gaba da barin jam'iyyar haɗaka ta ADC da sauran jam'iyyun siyasar su ci gaba da watayawa a cikin jerin jam'iyyun siyasar wannan ƙasa. Wannan kuma sabuwar matsayar ta kotun ɗaukaka ƙaran na zuwa ne bayan sa'o'i 24 bayan da aka ji mai shari'a Peter Lifu na babbar kotun tarayya da ke birnin Abuja ya bayar da umarnin cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta cire sunan jam'iyyar haɗaka ta ADC da Accord Party AP da kuma Action Alliance AA da Action People Party APP da kuma Zenith Labour Party ZLP daga cikin jerin jam'iyyu masu rajista a wannan ƙasa. Yanzu dai ta tabbata kotun ɗaukaka ƙaran ta sake jaddada wani sabon umarni da ta ce kada a sake a taɓa rajistar waɗannan jam'iyyu.
To sai dai a gefe guda, bayan kutsawa cikin littafin da aka kaddamar da shi na tarihin rayuwar tsohon shugaban ƙasa Janar Abdulsalam Abubakar da ya bikin zagayowar ranar haihuwar shi.
Ya ɓulla yana ba da bayani ne da ta kaya bayan fitowar Olusegun Obasanjo daga gidan kaso a 1999. A cewan tsohon shugaban ƙasa Janar Abdulsalam Abubakar, na ba shi shawarwari guda biyu bayan ya faɗi min cewa zai kai ƙaran gwamnatin tarayya ta biya shi diyar riƙe shi ba bisa ƙa'ida ba. Jam'iyyar PDP kuma ta ce mata takarar shugabancin ƙasa. Na ba shi shawarar cewa kar ya kai gwamnatin tarayya ƙara, gwamma ma dai kamfanonin shi da suka durƙushe a ga yadda za a yi wurin taimaka mishi. Kana maganan taka takara ita ma ya kamata dai ya janye. A cewan Abdulsalam Abubakar, Obasanjo ya fice bayan bashi waɗannan shawarwari. A ƙarshen ƙarshe bai kai gwamnatin tarayya ƙara ba, amma ya taka takarar neman shugabancin ƙasar da a ƙarshen ƙarshe dai ya samu nasara. Littafin dai na Janar Abdulsalam Abubakar ya bankaɗo abubuwan da suka wakana a wa'adin shi da ma dai rayuwa na soji da yadda tsarin mulkin demokaradiyyar Najeriya ta ci gaba da tafiya. Sai dai shi mai bai shugaban ƙasa shawara a harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu ne ke ci gaba da ƙara suka cewa irin faɗi na kan iyakokin Najeriya da muke da su da suke sabbaba matsalolin tsaro da daman gaske ya sanya dolen dole muna fafutuka na tabbatar da ganin cewa mun yaukaka tsare-tsaren da zai kare iyakokin Najeriya domin tabbatar da ganin cewa 'yan ta'adda ba su ci gaba da safa da marwa akan iyakokin Najeriya yadda suke yi ba. A cewar Ribadu dai, tsare-tsare sun yi nisa na tabbatar da ganin cewa mun daƙile yunƙuri na kutsen da ake yi wa Najeriya. Muna kuma da yaƙinin cewa haƙar mu za ta cimma ruwa na tsare-tsaren magance matsalolin tsaro da ke damun wannan ƙasa.
To sai dai can kuwa shi tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar haɗaka ta ADC, Muhammad Hayatuddin, tana je ya buƙaci gwamnatin tarayyar Najeriya da kuma na jihohi da su ɗauki matakin gaggawa akan matsalolin tsaro. Da Malam Hayatuddin ɗin ya ce gaskiyar magana abin da ya fi dacewa shine gwamnati ta fara ɗaukan mataki akan matsalolin tsaro, da ya ce gaskiyar magana yadda ake ɗaukan mataki akan matsalolin tsaron tarayyar Najeriya akwai buƙatar gwamnatocin a dukkanin matakai su ƙara ƙaimi. Yana mai tabbatar da wannan kalami nasa ne a cikin wata sanarwa da ya fitar bayan kisan gillar da aka yi wa Manjo Janar Abubakar Rabe mai ritaya da wasu 'yan bindiga suka yi masa a jihar Katsinawa, wanda wannan ne ya sanya cikin wata sanarwa aka ji tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC Muhammad Hayatuddin yana mai tabbatarwa da gwamnatin tarayya da na jihohi cewa su yi matuƙar ɗaukan matakin gaggawa akan matsalolin tsaro, domin su ne abu na farko da ya kamata a fara daƙilewa a wannan ƙasa. Daga nan ne kuma sai aka ji sanarwar tana mai ci gaba da bayyana cewa mutuwar Manjo Janar Abubakar ita ce ta baya bayan nan bayan kwanaki 27 da aka yi awon gaba da 'yan makaranta da kuma malaman su a jihar Oyo, wanda har ma aka je na misali da har-haren da aka kai a jihohin Borno, Kogi, Ibadan, Katsina da sauran jihohi, da ya ce dukkanin su alamu ne waɗanda suke nuna cewa abin ya zama ruwan dare gama duniya, wanda kuma ya ce gaskiyar magana idan dai gwamnatin tarayyar Najeriya da na jihohi ba su ɗauki matakin gaggawa ba, to komai zai iya faruwa a nan gaba na ci gaba da karuwar ta'addanci a sassa daban-daban na wannan ƙasa. Yana mai ƙara da cewa kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya ya riga dai ya ɗora alhakin tsaron rayukan jama'a da dukiyoyinsu ne akan shugaban ƙasa. Saboda haka ba wai yana magana ba ne saboda siyasa, yana magana ne saboda irin alhakin da ya rataye a wuyan shugaban ƙasa a matsayinsa na jagoran wannan ƙasa, da ya ce dole ne ya ɗauki matakin kare dukkanin rayukan al'ummar wannan ƙasa. Saboda haka ne ya yi buƙaci gwamnatin tarayyar Najeriya da ta matuƙar tashi tsaye wajen ɗaukan sabbin matakai domin ƙarfafa ƙwarin gwiwa ga rundunar sojin tarayyar Najeriya da ƙara inganta albashinsu da jami'ansu da kuma tabbatar da cewa sun samu dukkanin wata dama da za su gudanar da ayyukansu na tabbatar da tsaro a wannan ƙasa. Daga can kuwa Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya ita tuna aka ji kwamitin Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya da ke kula da ɓangaren tsaro a tarayyar Najeriya ya fara tunanin ganin cewa ya tabbatar da wasu ƙudurori da za su taimaka wajen tabbatar da tsaro da kuma ƙarfafa gwiwa ga dukkanin jami'an rundunar sojin tarayyar Najeriya, har ma da kyautata jin daɗi da walwala na tsaffin sojojin tarayyar Najeriya. Da aka ji kwamitin Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya yana mai tabbatar da duniya cewa zai ƙara tabbatar da hanyoyin da za su tabbatar da ƙarfi ga rundunar sojin tarayyar Najeriya domin ta ƙara tunkarar matsalolin tsaron wannan ƙasa. Da yake jawabi a wurin wani taron jirayen jama'a na kwanaki 2 ne da aka shirya ya gudana a birnin tarayya Abuja, kwamitin tsaro na Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya.
Aka je shugaban majalisar wakilan tarayyar Najeriya Abbas Tajuddin yana mai tabbatar da duniya cewa an tsara waɗannan dokoki ne domin tunkarar ƙalubalen tsaro. Wanda har ma aka je yana mai ƙara cewa ƙudurorin sun yi daidai da ajanda na majalisar wakilan tarayyar Najeriya ta 10 domin ganin cewa an tabbatar da ƙudurori wanda zai sa a yi garan bawul a fannin tsaro na wannan ƙasa. Yana mai ƙara da cewa barazanar tsaron da take ƙara kunno kai, dole ne kwamitin ya samar da wasu ƙudurori da za su tabbatar da an gyara dukkanin wannan matsala. Da yake mai karaciya kuma a cikin hakan ne ma za a tabbatar da wata doka da za ta ƙara samar da hanyoyin jin daɗi ga jami'an rundunar sojin tarayyar Najeriya da suka yi ritaya da ma waɗanda suke kan ƙaddamin gudanar da aikin rundunar sojin tarayyar Najeriya. Da shugaban majalisar wakilan tarayyar Najeriya ya ce gaskiyar magana dai dole ne a samar da waɗannan ƙudurori da za su tabbatar da jin daɗi da walwala na jami'an rundunar sojin tarayyar na wannan ƙasa. Tun da farko dai dama an ji shugaban kwamitin tsaro na majalisar wakilan tarayyar Najeriya Honorable Babajimi Benson yana mai bayyana zaman taron a matsayin wata muhimmiyar dama da za a tabbatar da cewa masu ruwa da tsaki sun bayar da gudunmawarsu wajen tsara dokokin da za su ƙarfafa tsarin tsaro a wannan ƙasa. Daga can jihar Katsinawa ma tuna aka ji shi gwamna Dikko Umar Raɗɗan jihar Katsina ya fara ƙaƙabo ta doka da za ta ƙara daƙile dukkanin harkar 'yan fashin dajin da masu garkuwa da mutane a jihar. Da aka ji gwamna Dikko Umar Raɗɗan a wani rana yana mai tabbatar da duniya cewa daga wannan rana ya riga ya ƙaƙaba dokar sayar da man fetur a jarka, wato harkar nan ta 'yan bumburutu ya riga ya soke ta a dukkanin faɗin jihar Katsinawa. Yana mai ƙara tabbatar da wannan ƙuduri nasa ne don ganin cewa ya ƙaƙabo ni takunkumi ga 'yan ta'addan da ke samun damar sayar man fetur a jarkuna suna faɗa cikin daji domin zuba a mashinan da suke shigowa cikin gari suna ta'addanci. Da gwamna Dikko Umar ɗan jihar Katsina ya ce wannan ɗaukan mataki da gwamnatin ta yi zai ƙara daƙile dukkanin wata dama ta samun man fetur ɗin ga 'yan ta'addan jihar Katsinawa. Yana mai sanar da wannan sanarwa ne ta bakin babban sakataren yaɗa labarai na gwamnatin jihar Katsinawan Ibrahim Kaula Muhammad, da aka je yana mai bayyana wa duniya bayan wani taron gaggawa na tsaro da hukumomin tsaro suka yi gudanar da sarakunan gargajiya da sauran masu ruwa da tsaki a ɓangaren sha'anin tsaro domin tabbatar da ƙara ƙarfin tsaro a faɗin jihar Katsinawa. Sanarwar tana mai bayyana cewa gwamnatin jihar ta riga ta tabbatar da cewa yanzu da ya sayar da man fetur a jarkuna kamar yadda aka saba yi a yankuna daban-daban a jihar Katsinawan, ta riga ta daƙile harkar sayar da man fetur na bumburutu domin ganin an daƙile matsalolin tsaro. Har wa yau kuma akwai wani sabon mataki da aka ce gwamnatin jihar Katsinawan ta ɗauka, nan ma dai akan masu sana'ar nan ta POS a wasu ƙananan hukumomi da suka haɗa da Matazu da kuma Sabuwa, da aka ce nan ma dai gwamnatin ta ɗauki matakin toshe dukkanin masu sana'ar POS a waɗannan yankuna domin ana ganin cewa su ma suna taimakawa wajen zirga-zirgar kuɗaɗe ga 'yan ta'adda a dajika, wanda hakan ne ya sanya gwamnatin jihar Katsinawan take ci gaba da ɗaukan matakan ganin cewa ta daƙile hanyoyin da za a riƙa sadar da kuɗaɗe ga masu garkuwa da mutane, da ta ce daga yanzu dai a ƙananan hukumomin Matazin da Musawan ta ɗauki matakin daƙile harkar POS a gurin masu caji da kuma sauran ƙananan gurare da ake harkokin hada-hadar kuɗaɗe. Wannan ne kuma ya sanya aka ji gwamnatin tana mai ƙara kira ga al'ummar jihar Katsina da cewa su tallafa mata wajen ganin cewa ta wanzar da waɗannan dokoki don ganin cewa an daƙile matsalolin tsaro. Daga nan ne kuma sai gwamnan ya yi gargaɗi mai ƙarfi ga dukkanin masu karya doka da cewa gaskiyar magana za a zartar da hukunci masu tsauri ga dukkanin wanda aka samu ya karya wannan doka ta gwamnati, da kuma gwamnatin ta ce gaskiyar magana ba za ta sassauta masa ba.
Sai dai koma menene tsakaninmu da masu haro akwai alƙawarin cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Saƙonmu na farko ya fara ne da cewa 'yan siyasar mu na Najeriya kullum gudun talauci ke sa suke ƙara handamar kuɗaɗen 'yan Najeriya. Saƙo daga Malam Janaidu Kunkumi. Saƙo mana gaba ko ya ce, Salaman ce ka ce, wai siyasar Najeriya gado ce da zaka ji uba ya hau ya sauka kuma yana ƙoƙarin ɗora ɗansa. To su sauran jama'a da talakawa fa babu ranar da za su mulki ƙasar kenan. Saƙon Abdul unguwar Ƙarfe Zaria City. Saƙon mana gaba ko ya ce, Salaman ce ka ce, daga Aina'u Jafaru Wanzan ya ce har yanzu dai speaker mu ba mu aikace aikacen ka ba sai dai mu ji a rediyo. Mai wannan saƙo ko cewa ya salaman ce ka ce, dan Allah ku faɗa talakawan Najeriya su adana ƙuri'a su da kyau, zaɓe na nan tafe, kada kuma idanunsu ya rufe su zaɓi ruɓaɓɓu waɗanda ba za su yi musu komai ba. Saƙo daga Rabi mai albasa gangara.
Alhaji Idi Kwanti mai sayan masara wai ko ya ce, mu dai duk wanda aka zaɓa ko a wace jam'iyya yake muna masa fatan alkhairi, fatan mu dai Allah ya ba mu shugabanni na gari a ƙaramar hukumar su ba. Sakon mana gaba kuwa cewa yi, salam an ce ka ce, a faɗa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wai ya san halin da 'yan Najeriya ke ciki na rashin tsaro kuwa? Mikael ɗan madamin Dindibusko ya ce, ai lokaci yayi 'yan siyasa an fara baza koma ta neman ƙuri'u, sai kuma an ci a neme ku a rasa, ba aikin hanya babu tabbatar da tsaro. Allah dai ya ba mu shugabanni na gari. Sabitin gwan malamai Dutsen Abba ko ya ce yankin Dutsen Abba dai har yanzu bai ci gaba ba, ina shugabannin namu suke ne, ko mu ba ma yin zaɓe ne? To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba. 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon saƙonninku.
To a gaida na riga. Kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki-miki akan madafiko ne kamata san cewa ɗaya musu da kwanakin da su akan madafiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Talata nan kwanaki sun dawo 349 kacagal. A yi ban kwana da kujerin idan ma dai da za a buga gamo na katari babu kiran ku dawo gida ba tsigo su da kamar madafiko ba mutuwa ba ta zo ta gabar nan sannan ke faɗaɗa akan madafin ikon ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali San Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana buza ga galle na kai komiyar da mangaran tsaye hauro biya. Da ma gaguwar 'yan zaɓi zankan dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba. Sai kada komiyar 'yan kwainu aiki za a dasa da lamun fatu da fafalawa hauro biyawa. Biɗan kilisayin azurwa da bolan tuna baya ake ba tabɗayi shi kwata yake hwaiwai a je dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba a gawa gari ya waya. Hauro biyawa ku yi kwar da kudala har kurkiya iya shiga ƙotal ko hauren ko kurka unku ko kujala banda durmar 'yan tumbu ana yi muna tankala ankar a da mangaran tsiya hauro biya ko san betu ko saka lambanti shi azizara yabbuntu wasalam huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yar kan shirye shirin na an ce ka ce sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Safan Beguwa. Abdullahi Sama'ila na riga ke fatan za a tarba a wani sabon shirin na
An ce ka ce.